Kuma bari riƙe masa. Shi ƙasa, shi ƙasa, koma ƙasa ɗan tare. Shi ke. وصلوات الله وتسليماته على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه. اللهم آمين. وسراجا منيرا، وعلى آله ساداتنا المطهرين الأبرار، وعلى المتمسكين بهم من الصحابة والتابعين وسائر الأمة بإحسان إلى يوم الدين، عليه وعلى الصلاة والسلام. أما بعد، عليكم بحفظ حريمكم إلا من جربتم يخاف ويتقيه. Shehu Lasbar ya ci gaba da cewa, ina horonku da kiyaye iyalanku, alharim, iyali na aure su ne harim. Fala ta'manu alaihim, kakku aminta da wani a kansu, illa man jarrabtumuhu annahu yakhafu Allah wa yattaqi, sai wanda kuka gwada shi kuka tabbata yana tsoron Allah, yana kiyayar Allah. Duk wannan ababin ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran ne. Kusan cikon karatun da muka yi a magwarari ne. Alaikum bi sa'atil khuluqi ma azwajikum. Tamamu sa'atil khuluqi ma al azwaji al hifazu ala amanatihim. Bayan ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kula da addininsu shine kan gaba. Saboda ciyarwa da shayarwa wannan haƙƙi ne na rayuwar duniya, amma amanar su ta addini, wanda shine haƙƙin rayuwar lahira, ita ce gaba. To daga ciki tsare mu'amalar su daga cuɗanya da mutanen da ba su tsoron Allah, don saboda tsare imaninsu. Alaikum bi birril walidain. Shehu Lasabar ya ce na daga abin da ya zama wajibi a cikin sharuɗan ɗariƙa biyayya ga iyaye, biyayya ga iyaye. Ya ƙarfafa ce ta'addabu ma'ahum ghayatal adab, ku yi ladabi ma'ahum tare da iyaye, ghayatal adab, iya maƙuran ladabi, ka ƙure iyaka, ka rage. Shine waqfad lahuma janaha dhulli min ar-rahma, waqfad lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Shine ghayatal adab, ka ƙure iyaka gun bi da biyayya ga iyaye. Nusikumu di'ul walidina wala takunu lahum asina likai yakunu ankum radina fayurdikum rabbul alamin. Kamar da makaranta duk a makwararin mun jasu, saboda larurar lokaci nake sauri, domin suna son a tafi da zikiri kafin titi, kuma so nake na yi magariba insha Allah a jami'ar Rasul, saboda a raya shi shi ma kada yi kewar wannan yinin nasa. Jama'a, kuna jin ma'anar ɗariƙa? Wannan fa ita ce ɗariƙa. Wanda ya fika a nan ya fika ɗariƙa. Mutum ya fika bin iyaye, ya fika bin Allah, ya fika bin manzon Allah, ya fika yawan zikiri, ya fika muhafaza ala hududillah, al-imtisal wal ijtinab. Kawai dan kana amsa wani suna ka fishi a gun Allah. Tilka izan qismatun dhizi. Da haka ya ce ku bi iyaye sau da ƙafa, ko da kuwa abin da yake na wanda aka hana a bi su. Wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tudihu ma ka ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Ko da sun sa ka yin abin da ba mai kyau ba, da aka hana ka kai, aka ce kar ka yi, to sai ka ƙi yin ta fuskar ladabi, ba ta fito na fito ba. Yadda wasu ke cewa in dai dan nonon da kika ban ne, siyo ƙwaryar nono ce ga abinki, ko ga ragon sunanka. Kalla, in kai wannan to ka ja kanka fushin Allah. Ta laɗafa, ta jan hankali, Ta biyayya, ta tausasa, ta wayar da kansa ko kanta ko fahimtar da su. In kai sa'a ma abin da kake ganin ba su gane ba na shiriya ko na gaskiya, sai ka ci riba biyu: ga biyayya ka musu a gurin jan hankali, kuma sannan ka ci ribar shiryarsu. Da yawa daga sabon maki wanda su suka karyo kan iyayensu suka musulunta. Sayyidina Ammar shine silar musuluntar mahaifinsa Yasir, shine silar musuluntar mahaifiyarsa Sumayya, radiyallahu ta'ala anhum jami'an. Da yawa an samu waɗanda su suka je iyayen nasu ba su gaskata annabi ba, amma ta lallashi, wayar da kai, jan hankali, ladabi da biyayya, lallaɓawa, Allah ya shirye su, suka zo suka yi tarayya da 'ya'yan nasu a aljanna. To haka aka fi so. To in ma Allah bai nufi za ka shiri tsofaffinka ba, to amma kar ka ci zarafinsu saboda kana ganin wani abu da suke ba daidai ba, kai kuma kana kan daidai a ganinka. To mafi muni kuma ya zama su ne akan daidai. A yau abin da ya fi yawa kenan, in dai addinance ne, mafi yawan rigimar da 'ya'ya suke ɗebowa, sai ga wata jami'a suka je suka haɗu da wani malami, ya zuga su, ya ce iyayensu yan bid'a ne, iyayensu kafirai ne. Shikenan su tafi je su kafirta su, har ma su ƙi cin yankansu. Kai, akwai wanda suke ƙin yi wa iyayensu sallama saboda suna ɗaukan cewa yi musu sallama yi wa ɗan bid'a sallama ne. To wannan shi ya fi muni. Ga laifin sabawa iyaye, ga kuma cewa su ne kan gaskiya. Daga ina nasiha ga matasa kamar da na saba yi, ku kiyaye zuwa jami'o'i a ziga ku, ku raina iyaye, ku zo kuna cewa suna kan bata. Wata illa a maguzanci suke, a maguzancin kake. Da yahudanci suke, a yahudancin kake. Da gaske ne kan batan suke, wata illa ma baka saurari shi wancan malamin ba. Suka nuna ma Allah, suka nuna ma girman manzo Allah, suka nuna ma girman addinin, kuma ka saka musu da wannan kalla. A bi su, a yi musu ladabi, a isa mutuƙa gun girmama su, ko da ko ana ganin kan kuskure suke. To kar a yi fito na fito da su, a fito ta Islama, musamman mu yanzu a kafi ana fuskantar wannan daga tsirari, saboda ziga da ake zuwa ana. Akwai kwamiti da aka gan an kafa, aikinsa bin iyayen yara da suke zuwa su yi zikirin Riyadul Janna, a ɓata 'ya'yansu da cewa abin da suke yi ɓata ne, shi'anci ne, zagin sahabbai ne. To ku sani, ba ta kan fushi da iyaye ko tunziri za ku warware wannan matsala ba. Wannan ta kuma ta fi kowace sauƙi. Da mahaifinka ya fahimci a ƙarya ake yi, haƙiƙar ma aikin annabi kake kai, sa'ar haihuwa ya yi, subhanallah ka zo kake, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, zikiran da annabi ya rayu yanayi da suka mutu ba ai ka zo kake ƙoƙarin rayawa, wallahi sai ya fi son ka kan duk 'ya'yansa, sai dai su suna yi. Yi ƙoƙari ya gane da shi za ku dinga rigyangen tahowa. An ji an faɗa mai ƙarya, zaunar da shi. An ji an ce zagin sabba ke ce ne, a ina aka yi zagin baba? Tambayi mai ce ma an zagi sabbai, ya kawo ma zagin. Eh, ba zai yadda ba. Shi mai zagin zai dai ka karatu na? Duk dattijan da ya ji karatu na, rukunkume karatun zai ji ana kare annabi ne, ana ɗaukar darajar ma'aiki da 'ya'yan ma'aiki, ana ƙoƙarin kakkaɓe wa annabi duka wani dattin da aka liƙa masa. Kamar da yanzu maudu'in da muke ciki, maudu'in da yake damun mutane kafin zuwan kafi, kuma aka rasa yadda za a yi da shi. Amma yanzu albarkar kafi, kafin Allah, kafin biwa kifi kafi mutunan mil auna wal madada. Yau gashi an zo gun, kuma tun zaman farko zuciya ta sauku ca annabi na fitsari a tsaye, wal iyazu billah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yau gashi alhamdulillah, na tabbata duk wanda ya fara sauraron karatu na shimfiɗar da nai taron juma'a, tun anan ya fahimci bakin zaren, tun anan zuciya ta sauku, damuwa ta ko ta ragu kuma ta tafi. To sai ma an karasa majalisan da za ku daɗa gane, ku daɗa fahimtar haƙiƙan lamari. Magana fitsari a tsayin nan da ake yin ta, a ce ta inganta, karasa yadda za ka yi, ga ta zuciyarka ta ƙi karɓa, amma an faɗe ta inganta a littafai muhimmai, sai ka karɓa da ɗacin rai. To saki ranka, ba a yi ba wallahi, bai taɓa ba sallallahu alaihi wasallam, ƙirƙirarren labari ne.
Kuma masu magana suka ce a tambayi hanyar rafi, a tambayi agwagwa a sha labari. Insha Allah ta'ala. To irin wannan su ne karatuttukan da muke. An nasabta annabi wancan abu, mu ce ba gaskiya ba ne, tawaya ce. Annabi cika ne. Annabi bai taɓa yin wani abu wanda ya saba wa Allah ko yardar Allah ba. Inda duk gaji wani abu ba daidai ba an nasabta manzo Allah, daga masu ruwaya ne, ba daga annabi ba ne. Amma shi manzo Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya nazzaha shi, ya tsarkake shi, ya wanke shi. Goshinsa fes, fuskarsa tas, hancinsa ɗas, ga kyan haƙora jirar. Tun daga halittarsa bai dan masa da tawaya ba sai akhlaqunsa, khalqan wa khuluqan, fa huwa al-mufaddalu al-munazzah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba dan masa da tawaya ba halitta, ya za masa da tawaya a hali? A Allah bai yi shi dan haka ba, ya shi dan ya zama abin koyi, dan ka tsarkake shi, munazzahun an sharikin fi mahasini, fajawharul husni fihi ghairu munqasim. Komai na annabi cika ne, komai na annabi kyau ne ba muni, komai na annabi ba tawaya. In ka ji tawaya ko muni, ba daga shi ba ne, daga wasu ne da suka fake da guzuma suka harbi karsina. To haka idan kuka bi wannan hanyoyi, ba wani ɗaya da zai rigima da ku. Duk uba so yake ga ɗansa kan hanyar Allah, kan hanyar shirya. Alhamdulillah, a yau zan yi alfaharin ba inda ake kare alfarman ma'aiki irin Ashabul Kahfi. Ake bayanin girmansa, ake kore duk wata tawaya gabaransa, ba kamar wannan cibiya. Duk uban da ya san hakikar me ake a Kafi, tare za ku to da shi, ba magana izinin ka to ba, sai dai ya taho tare da kai, ko ya riga ka zuwa, ko ma me zai kawo ki sa abin. An gaya min wani malami na cewa ko hana ƴaƴan ku zuwa wannan makarantar da ake zagin sahabbai, wai Kafi yake nufi. Sannan kuma ina jan kunnen ku, kar da muku wai ku yi bincike, ba wani abu da za ku bincika, ku hana su kawai. Kawai ku hana su, kar ku bincika komai, ku hana su. Na ce to alhamdulillah, wannan ai shine takidul madi bi ma yushbihu zamma. Wannan kyakkyawar shaida ce ba mu. Tun da ya hana a yi bincike, kenan an yi bincike ba za a hana su zuwa ba. Da an bincika abin da ya faɗa za a tarar, da kansa zai ce wanda bai yarda da ni bai je ya bincika. Amma zai ce kar ku ce za ku yi bincike, kawai ku hana su. Allah mun gode maka. Saraka ya ilahi. A jama'a, wannan game da iyaye kenan a gurguje. Maudu'in iyaye zan ware shi saboda girmansa. Iyakum iyakum wasuraha indal maut. Shehu Lasmar, ku ganna sa dige-dige, ma'anar dige-digen nan da magana a gaba. Tsallake ne saboda lokaci. Na hane ku, na hane ku daga yin kururuwa yayin mutuwa. In aka mutun nan, aka ma mutuwa. Kururuwa a yayin mutuwa ba ta arifi bace, ba ta sa'iri bace, ba ta muridi sadiki bace. Kururuwa yayin mutuwa ba za ta raya mamaci ba. Kururuwa yayin mutuwa ba za ta ba wa mamaci rahama ba. Kururuwa yayin mutuwa ba za ta amfani mamaci da komai ba. Ba wanda ya hana kai bakin ciki, ba wanda ya hana kai hawaye. Abin da aka hana raki, wayyo na shiga uku, na lalace, na banu, na irin wannan. Da'awar jahiliya kenan. Yi addu'a, yi zikiri, karanta Qur'ani, yau ta salati, yi hadiyar ladan ga mamacinka, uwa ne, uba ne, wannan shine alkhairi. Shehu Lasmar na daga abin da ake son muridai su zama a kai, a gane su gun mutuwar dangi ko iyaye ko ƴaƴaye ko na kusa da kai. A gane wannan muridi ne sadiki, wannan ɗan ɗariƙa ne. Anan za a gane ɗan ɗariƙa. Babanka ya rasu, karkai kururuwa, yi addu'a, kame, miƙa wa Allah, ka yadda da hukuncinsa. Inna niyaha wa darbal hududi wa taqdi al aswabi wa sha'ri min af'alil jahiliya. Wane ne? To Karrar Ali Allah Ahmad ina. Marun kundu kuki, taqi al aswabi, keta riguna da wasu ke yayin musiba, kama riga a yaga. Laraba sun fi wannan al'ada. Wa sha'ar da tsigar gashi, duk Laraba sun fi mu yin wannan al'adun na yaga riga, marin fuska, tsigar gashi, idan musamman musibar mutuwa.
Suna yin abubuwa ma fiye da mu. To duka wannan min af'alil jahiliya, ayyukan jahiliya ne. Musulunci ya zo ya kora wannan. Don haka kar a samu muridi, mana ɗan ɗariƙa ko duk musulmin kirki. Na ce ɗan ɗariƙa saboda shi Allah na magana ne kan arusawa bi sifatin hassa, duk ɗan ɗariƙa a hasul asir ma dukkan musulmi ko ammul am musulmi duka. Iyyakum an tafalu shay'an min af'al akhirati li garadin dunyawi. Nasiha ta gaba ya ce na hane ku daga aikata wani abu daga ayyukan lahira da manufar duniya, wal iyazu billah. To a nan fargima take, a nan al'amura suke. Za ku kullum a yawan a karatu na yawan faɗa, mu dubi Allah, mu tsoraci Allah, mu kiyaye mai da addinin mu tsani zuwa ga duniya. Duk wanda ya mai da addini tsani ya wulaƙanta addini. Duniya ta yi kaɗan addini ya zama zagi mai kaiwa gare ta, ba ta kai nan ba. Ita duniya idan ka bi Allah sai ta zo ta bi ka, ta tika ragi matan. La man ɗalaba ilma lil ma'adi faza bi fadlin min ar-rashadi fala la khusrana dalibihi layla fadlin min al-ibadi. Da aka gashi a ciki sharadi ne na dariƙa, haramun kai wani abu na duniya da niyyar cimma na lahira, da niyyar cimma duniya. Duk abin da za ka yi shi na lahira, ka yi shi don neman yadda Allah. Kul ka yi wani abu na lahira don cimma wata manufar duniya. Karatu ne mai faɗi, insha Allah duka waɗannan kamar da na faɗa jama'a zan samu dama a sharhin su. Alaikum bi ziyarati quburis salihin, na horarku da yawaita ziyarar kaburburan bayin Allah managarta. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ziyarar kaburburan managarta tana tuna lahira. Kaburbura ma da sifa amma. Naitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha, da na hana ku in ji annabi, amma yanzu ku dinga zuwa. Me yasa da annabi ya hana? Lokacin da zauna suna nan a cikin kudiri irin na jahiliya, amma bayan tabbatar tauhidi da zaunawa ilimi a kiraza, ma'aiki ce to a yanzu a tauhidin ku ya kai gun da ba na tsoron ku ji ku ziyarce su. Su salihai abin da ya sa shi wallahi saboda yake bance su da ambato dukkan kaburbura an umarnin a ziyarce su. Muhammadul Kabir, Allah ya raya Muhammadul Kabir Salisu Na'ibawa, ilman nafi arzikan wasu an barkatan mustamirra umran fi khidmatillahi dawil. Abin da yasa aka keɓanci salihai a nan saboda yana magana ne da Ahlus sairi was suluk. Ka ziyarci salihan da kake ƙoƙarin kwaikwayawa saboda abu biyu. Na farko kamar da ya faɗa, idza zurtumu fasallimu wad'u lahum birrahma, dan ka je ka musu, ka gaida su, ka musu addu'a ta jin kai, wal maghfira da gafara. Sannan kuma salihai koda a mace suna da haske, koda a mace ziyartar su kamar da wasu suka ce ziyaratu daga cikin arifai ce ziyaratu arbabi tuka mirhamun yubri wa miftahu abwabi sa'adati wal khairi. Ziyarar makwantan bayin Allah ana samun haske daga ziyartarsu da yake warkar da cutar zuciya, yake sa haske a cikin zuciya, ana samun haske daga ziyararsu. Wannan shine dalilin keɓantar salihai da ambatu. Amma bi sifa amma fikihun ziyara, ibra ita ce mafi girma. Ita ko ibra ba ruwanta da wannan salihi ne ko ɗalihi. Duk mamaci ka kalle shi zaka tuna me? Kabari. Zaka tuna lahira, domin kai ma kana tafi. Samnun al-majzub ilman nafi'an rizqan wasi'an barakatan mustamirra amra fi Usman. To bashi a ba Malam Usman, Allah ya karɓa. Usman wa mahaifinsa Usman Ya'u. Jama'a, Samnun Harun Rashid ya ce min wazi ka takaita, iz wa au iz, iz wa au jiz, yi mun wazi a taƙaice. Sai ce wani wa'azi ya wuce abin da kake ciki? Hadhihi quburuhum wa tilka qusuruhum. Fadar da kake ciki ga kaburburan wanda ka gada. Bil amsi hum wal yawma antum wa gadan abna'ukum.
Jiya su ne, yau ku, gobe 'ya'yanku. Kenan wasu sun tafi kabari dan ka zauna nan, kai ma za ka tafi dan wasu su zauna. Ya ce sai ya rushe da kuka. To kun ga ashe babban wa'azi kafa bil mauti wa izan ya Umar. In ka je ka tsaya ka kalli kabari, in kuɗi kake ji da su, je ka zaɓa, za a nuna ma wanda ya fi ka. In ilimi ne, za a nuna maka malamin malamanka. In sarauta ce, gashi nan. In ƙarfi, in lafiya, in talauci, in tsiya, in arziki, in kirki, in rashin mutunci, kowane iri, je ka tambayi masu hubbari, za su kai ka. Kabarin matsiyaci mara mutunci nake so, wanda a rayuwarsa ya shahara. Me kuɗi nake son ku nuna mu. Kowanne ka sani akwai, ashe ba wanda ta bari. Wanzur ila man hawa dunya bi ajma'iha, hal ramina bi ghairi lahadi wal kafani. Duk wanda ya tara duniya kakaf, jiya ana ta jiniya wi wi wi, zai kafin ya zo an ture hanya, an tattare, an zuba traffic, ana ta kaiwa da koma na sintiri. Yau je ka katar da shi akuya kwance jikinsa ba kowa, shi kadai, shi kadai. Kam min quburin tubna wa ma tubna, kamar da sarkin yake faɗa cikin Nafatun Nasiriya. Wa kam min maridin udna wa ma udna, falal karamat illa idhal karamat, wala al makarumat illa idhal makarumat. Ya diba dunya daniyata inna sharakur rada wa qararatul aqdari. Darun mata ma azakat bi yawmiha abkad gadan bu'udan laha min dari. Kana ta cigiyarta, kana ta kokawar neman ta ma samun, to dubu wanda suka same ta ya aka kare. Dubu wanda ya same, balle ba garantin samun ƙarshen ta raba ka da lahirar, kuma baka samu duniyar baka tafi tantal batiti. Yi haƙuri, rabanka ba zai wuce ka ba. Yi kiffa, alqana'atu kanzun la yafna. Dubi kabarbara sun ishe ka darasi. In arkasat kasat, wa in ma janat janat, wa in awanat wanat, wa in as'afat afat, wa in akramat ramat, wa in awanat wanat, wa in ma janat janat, wa in balagat lagat, wa in salahat lahat. Zuwa ƙarshe. Duka kalla wani abin mamaki a wannan jinasi. Wato in ka sa harafin farko fa'ul kalma mamduda, za ka ga ta ba da zuma, kana cirewa zai koma maɗaci. Koma haka awon larabci yake. Balaga sai ka ga cire ba'un mamduda sai zama lagat, salahat sai koma lahat, akramat sai zama ramat, akramat ta daga ta girma, ramat ta dirke da kibiya. Awanat ta baka taimakonta ta nan ta can, taima yadda kake so, wanat ta tara maka gajiya. Zawwajat ta ɗaura aure da kai ko ta aurar da kai ga abin da kake so. Wajat ta farfece ta kuma ya gagare ka kasa taka kafarka. Alwaja shine farfece. Duk in ka duba kana cire farkon alif da madda sai ya koma sai koma darasi. Haka take. Yau sabo, gobe ka kana gudun abin ya zama tsoho. Yau kana ci kana sadar hannu, yanka na tsinkewa, kana tanda, kana tanɗar yatsu, gobe kana tsattar da yau kana tabawa da kyar. Shine kuma wannan haka take, farkon ta zaki, ƙarshen ta ɗaci. Ka sa riga tana sheƙi, wani ma na kallon ka na sha'awa. Wata ran da hannunka za ka sa ta kana goge ƙazanta, wai kana sa ƙazanta kana goge ƙazanta. To duniya ke. Sau da haka Shehu Lasmar ce ku je ku kalli kaburburan salihai, kaga ga na kirkin ma yadda aka yi, balle ba a kirkin ba, an yi kirkin ma gashi, balle ba a kirkin ba. Subhanallah. Wa iza zurtum fasallimu alaihim wad'u lahum birrahmati wal maghfira wal adiyal masurati anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ga karatu jama'a, ku je yan ku karanta musu addu'o'in da aka ruwaito daga manzan Allah. Ga dariƙa. Wai wa yake zaton cewa ni ne na zo da magana yin abu daidai da umarnin manzan Allah, zikiri na manzan Allah, addu'a ta manzan Allah? Ba ni ba ne. Daina yi aka yi nake rayawa. Gashi Shehu Lasmar a cikin sharuɗan ɗariƙar Arusa yana sa in ka je ziyarar kaburburan waliyi, abinda aka fi so ka yi a farko, in ma ka takaita a kansa kaɗai ya isa, kadda ya zama baka yi ba.
Shine addu'o'in da manzo Allah yake wa mamata, ka kiyaye su, in ka je su za ka yi. Salamu alaikum dara qaumin mu'min atakum ma tu'adun gadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun yaghfiru Allahu lana wa lakum illa antum lana bil fardi wa nahnu lakum bis salafi. Zuwa ƙarshen waɗannan addu'o'i ma'asurat. Muridi nawa ne san wannan? Da yawa abin da aka kiyaye ji ai kasida ai abin da ba a hana ba, amma mu abin da muke cewa lamba ɗaya ta koma lamba ɗaya, ta biyu ta mai da ita, ta uku, ta huɗu. Ga abin da yake littafai. Wannan shine a littafai. Iyakum wal istidraja. Sheikh Lasmar ya ce iyakum wal istidraja, ku kiyayi kanku da talala. Wata asiratin lati yaqulu al'ammatul urbun, wata asirat da ayyukan rufa'ido waɗanda to wai gari guda wannan carbi ne na 'yan talƙini, masha Allah, haka ya kamata kowa alaikum nara. Wannan tilin carbin na talƙini ne, to haka muke so. Dama mu masu tallan talƙinin ne, masu tallan guzurin lahira ne. Gashi an kawo abin nan, form. Wannan form ne za mu cike shi yanzu a muku rijista sai tafiya. Ku ji da kyau, Shehu Lasmar ce a kiyayi al'arbun da fata ne, urbun daban, arbun daban. Jama'a, me urbun, me arbun a larabci? Me bambancin urbun da arbun? To shi dai al'urbun shine abin kafin alƙalamin ciniki da rufuwa, kafin alƙalami, deposit shine urbun. An fahimta? An kai fata ka ce arbun, to rufa ido kenan, irin abubuwan da ake na rufa ido. Shehu Lasmar ce kul kana intisabi da ɗariƙa ka shiga wannan layi rufa ido, ka nuna kuma karama kake yi, wata kashfi aka yi maka wani kaza. Wayal kawariqul lati tazharu ala aidil kahanati wadayyarin, su ne keta al'ada take faruwa hannun bokaye da masu cin tafi tuni. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an nuna masa al'umma, duk da dai ina tsoron faɗa hadisan nan, sai dai zan ci gaba da faɗa. Wallahi fargaba nake, musamman idan a zahirin hadisin ba mu ga matsala ba. An nuna masa 70,000 za shiga. Abin da ya sa ne na ɗan yi girgiza kaɗan kan a yawan al'umma annabi 70,000 nawa ne? Shi kuma ya zo ne zama rahama ga kowa, ba ga 70,000 ba. Haka ne? A yanzu haka mun haura biliyan 2 iya na filin duniya. Yau shekara 1400 ana ta binnewa. Nawa aka binne? Wa ya san nan gaba nawa za a binne? Amma ya zama 70,000 ake zance. Ya jama'a, ina rahmatan lil alamin. Sai aka dai ana ma'aikin Allah za a shiga aljanna, mu adadin za a shiga aljanna ba hisabi, ba azabi, ba aiƙabi. Ya saka ce, ya ce Ubangiji adadin ya kaɗan, aka ce aka ƙara, ya nemi ƙari aka ƙara. Zuwa ƙarshe dai wasu daga sahabbai suka ce ya Rasulullah su waye? Bayan an ta rigima, wannan su ce su ƙungiya kaza ne, ko firka kaza ne, ko 'yan zamani kaza ne. Annabi bai san zamani kaza ba. Duk hadisin da yake muku magana zamani kaza ƙabilanci ne. Ma'aikin Allah abin da ya sani na karamakum inda Allahi atqakum. Da ka ya ce humul ladzina la yarquna wa yaruna wa ala rabbihim yatawakkalun. Wane ne wannan? Yaqubu Muhammad Na'ibawa. Allah ya barwa annabin mu rahama, ya ɗayyaba shi. Wancan kuma fa, to a miƙo shi man, kawo shi ya shiga tarihi. Saminu Adamu, Allah ya barwa ma'aiki, ɗayyaba shi ya raya. Alai Ɗanladi, kai ma an gan ka jika yau, ko in ce na yi jika, ko tattaɓa kunna nai. To Alai Ɗanladi ya yi jika, ni kuma na yi tattaɓa kunne. Allah ya raya. Na'am.
Yana fama da ciwon hannun nashi.
Ya Rahman, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi sauƙi. Ya ce na nemi ƙari, aka ce an ƙara, aka ce to bayan nan suka ce suwa? Ya ce su ne wannan da la yarquna wala yastarquna wala yatadayyarun wa ala rabbihim yatawakkalu. Man yatawakkal ala Allah Wazu da haka Shehu Lasmar ya ce ku kiyaye irin wannan. Kun ga ashe kenan a mu'amala da bokaye, mu'amala da masu camfi, mu'amala da rufa'ido, wannan wani na warware ɗariƙa. A kula da wannan. Iya kuma da awul kaziba. Ko mu kwana nan saboda lokaci, sai mu kwana nan. Ina abin rubutu, saboda muna da nisa. A jami'ar Rasulu za mu yi magariba ya jama'a. Allah ta'ala ya nuna mana zama na gaba. A ina ne? Ƙofar Nasarawa shine na jajibiran tsami, na jajibiran tsamin hatama. Ƙofar Na'isa shine na rufewa, ko rufewa ne ƙofar Na'isa. Wace ce? Khadijatu Muhammadun Nur Na'ibawa, Allah ɗayyaba ta. Na'am. Na gaba jama'a ran Alhamis ne, saboda ƙurewar lokacin hatama ya sa muka maimakon sati in Asabar to zama Asabar ɗin za ta zo ta hatama ce. Allah ya ba shi lafiya. Rabban nasu zubar ba shi anta shafi la shi la shi. Allah ya gadiri za mu yi talƙini, amma ina son a kiyaye sanarwar da nake. Za a tafi a ran Lahadi insha Allah. Ran Asabar shine za mu je ƙofar Nasarawa ran Alhamis, saboda larurar lokacin hatama da ya matse. Ran Asabar za mu rufe zagayen na wannan ɗibar a ƙofar Na'isa, sai Asabar ta sama mu fita hatima. Kafin Asabar ta sama, gayyata ta da nake muku muhimmiya, mutanen Na'iba ba wanda na ɗaukewa, mazanku da matanku, yaranku da manya. Wannan laburare da na gina wato tana da mahimmanci iri-iri. Daga cikin mahimmancinta akwai hadafi na sarkin yaƙin shi Usmanu da na tabbatar, Amirul Jeshi rahimahullahu ta'ala. Na muku tarihin manufarsa da kafa labirarinsa, wanda yanzu alhamdulillah a karamarsa da waccan ta tafi kabari sai aka haifan masa wannan. Kuma ni na san irin adabu nasa a can, kuma su ne a nan. Kuma wannan abin da nake ma dalilin da ya ce ya bar wa'azi hannu nake hange ne irin na manya na wannan aikin, ya ba da garanti a je a yi. Ɗora inda na tsaya, akwai a cikin dangin wanda ya gani bayan rasuwar malam bai da kwana 7 ba, wanda shi ba shigowa komai namu. Wannan yake da nuna gaskiyar ru'uyar. Har a cikin abu na faɗi ta a samun sa a yawo laƙida, malam bai kwan 7 ba, ya ga malam daga kushewarsa ya fito, ya Allah ya nuna masa ni, sai ga malam ya tuɗa takalman da suke kafa sai ce sati yana nan da ransa. Ya tafi a gigice gan ya ce malam me ma'ana wannan mafarkin? Na ce za ka gani a aiki. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Masu talqini a rufe ido.
Akwai dan uwa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. لا إله إلا الله أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك بهذه الكلمة وأمرته بها أنت عليه الجنة إنك لا تخلف الميعاد. وأيوة Usman Mubarak na iba Allah ɗaya bashi. Kake faɗa malam?